بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya raya mu zuwa wannan yammaci mai albarka, yammacin Asabar 28 ga watan Jumadal Akhira, hijiran manzan rahama sallallahu alaihi wasallam daga garin Maka zuwa Madina na da shekara 1444, wanda ya daidai da 21 ga watan Januwari shekara ta 2023. Allah subhanahu wa ta'ala cikin yassarewarsa da ƙaddarawarsa ya ƙara haɗa mu a wannan cibiya mai albarka ta Agga Islamic Center, wacce take Yola, jihar Adamawa, domin ci gaba da karatun littafi mai albarka, littafin masoyinmu, malaminmu, mai ƙaunarmu, Fadilatu al-Sheikh al-Doktor Muhammad ibn Abdullah Zarban al-Ghamidi rahimahullah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara haskaka makwancinsa, ya lulluɓe shi da rahamarsa, ya ɗaukaka martabarsa a wajen shi, ya sada shi da rahamarsa, ya azurta shi da samun ceton manzon rahama sallallahu alaihi wasallama cikin aminci, ya azurta shi da shan ruwan Alkauthar daga hannayen manzon rahama sallallahu alaihi wasallam masu daraja, tare da mu da ku da masu kallo da masu sauraro gaba ɗaya. Allahumma amin. Wannan shine majalisinmu na 19, wanda a cikinsa muke ƙoƙarin fahimtar saƙonni na musamman waɗanda malam ya taskance a wannan littafi mai albarka, wanda ya raɗa masa suna Alalaita Shababa Ya'udu Yauman, Begen Ƙuruciya. Littafin da a cikinsa malam ya baje kolin shawarwari masu muhimmanci waɗanda ya fito da su, ya fitar da su daga littafin Allah da hadithan manzan rahama sallallahu alaihi wasallam da maganganun magabata. Littafin da ya ƙunshi a waiwaye adon tafiya akan abin da ya faru jiya da shekaran jiya a rayuwar malam, tare da ƙoƙarin fuskantar da ƙwaƙwale da tunanin masu sauraro, mu kenan da masu karatu, zuwa abin da yake shine mafi a'ala, abin da ya fi daraja, abin da ya fi kima, abin da ya fi martaba, abin da zai fi amfanar da kai a rayuwarka ta gobe idan ka koma ga Allah. Kowa a cikinmu a rayuwarsa yana cin karo da wata gaba a rayuwarsa wacce take zama hamzatu alwasul, ma'ana gada wacce take sadar da jiyan shi da shekaran jiyarsa, ta taimake shi wajen sanin inda zai fuskanta gobe. Kowa daga cikinmu a rayuwarsa yana cin karo da Wani waje da zai ji ya taka burki, yana cikin tafiya sai ya taka burki, ya yi waiwaye, ya ce wai shin ina zan je? Inda zan jan nan wajen aminci ne? Ina nike fuskanta? Da na baro baya baya akwai ƙura ko ba ƙura? Yanda ake cewa an bar baya da ƙura. Irin wannan burkin da mutum yake takawa a rayuwarsa burki ne mai amfani a kowane al'amura naka. A kasuwancinka ka taka burki, kana cikin tafiya sai ka waiwayi kasuwancinka. Wai shin meye manufarka da wannan kasuwancin? Ina yake fuskanta? Riba ake lissafawa ko asara? Wasu amfani, wani amfani kake samu da kai da iyalanka da makusantanka ta sanadiyar wannan kasuwancin? Da ka yi wannan tunanin za ka ga ka ɗan samu wasu hanyoyi na gyara wasu ɗan kurakurai da kake yi a cikin gidanka, alaƙarka da iyalanka, tarbiyyar da kake ma 'ya'yanka. Taka birki, kai waiwaye. Shin ina muka fito, ina muke, irin a irin tafiyar da muke zuwa ina za mu kai? Babu yadda za a yi ka tashi daga Yola yanzu ka fuskanci Abuja kuma a ganka kana tafiya a malejin motarka a 60-70, ko ba haka ba? Duk wanda ya ganka ya san mai kamar zuwa ba zai aika ba a wannan babu. Ana cewa mai kamar zuwa kan aika a Hausa. To duk wanda ya ganka a haka kana wannan tafiyar zai fahimci cewa tafiyar da kake yi ba ta yi daidai da manufarka ba. To shine taka birkin da muke nufi. Idan ka taka birki za ka yi waiwaye ne ka ga ina kake so ka je. In ka ba da ansar inda kake so ka je, to tafiyarka ta bayyana ba da bakinka ba, ba da furicinka ba, ta bayyana inda kake so ka je ta babin aikinka. Ina fata mun gane. Amma yanzu misali idan ka ga mutum yana tafiya a cikin gari, ya taso daga Yola zai je Jimeta misali, ka gan shi yana tafiya a 40, 50, ka san tafiyar ta yi daidai da inda zai je, ko ba haka ba? Amma wanda zai yi dogon zango fa, sai ka ce a'a, tafiyar ka ba ta yi daidai da manufarka ba. To a babin rayuwarmu, alaƙarmu da Allah, kasuwancinmu, tarbiyyar 'ya'yanmu da iyalanmu, zamantakewarmu, zumuncinmu, kamar tafiyar mota aka fara. To saurin tafiyar ya bayyana cewa ina za mu je, da gaske muke ko da wasa muke. Ina fata mun fahimta. To malam, saboda hasken da Allah ya haskaka ma kwakwalwarsa, Allah ya azzata shi da zurfin tunani, ya ga cewa bari ya ɗauki alƙalaminsa mai albarka ya ambaci wasu shawarwari da nasihu waɗanda za su yi mana amfani. Saboda a sanin cewa duk wanda ya samu kanshi a babin nadama to ba lallai ya iya gyarawa ba. Me zai maka amfani? Ka ji daga bakin waɗanda suka yi nadamar, ko kuma waɗanda suka rayu da waɗanda suka yi nadamar suka ba da labari, sai ka ɗauki izina. Tunda a ko shakka babu, duk sanda aka yi nadama ana yi ne akan abin da ya riga ya wuce, kuma abin da ya riga ya wuce baka isa ka canza shi ba. Shi yasa mai hikima yake cewa lam yakdhib al-laylu hina al-laylu akhbarani anna alladhi ghaba dahran lan ya'uda gada. Lam yakdhib al-layl hina al-laylu akhbarani anna alladhi ghaba dahran lan ya'uda gada. Yace dare da kake ganin sa bai mun ƙarya ba. Hina al-lailu akhbarani, lokacin da dare ya bani labarin cewa ga raɗa a kunnen mai sauraro, sai daren ya matso kusa da kunne na ya ce min annal ladhi ghaba dahran lan ya'uda gada. Duk abin da ya tafi da dadewa ya shuɗe, to lan ya'uda gada, ba za ka gan shi gobe ba. Jiya da ta wuce ba za ta dawo ba, shekaran jiya ma ba za ta dawo ba, satin da ya wuce ba zai dawo ba, watan da ya wuce ba zai dawo, shekarar da ta wuce ta riga ta tafi. To wani karatu, wani izina, wani darasi ka ɗauka?
To shi malam masoyinmu abin da ya ɗauka na izina da darasi shine ya markaɗe maka su a cikin waɗannan kalmomi masu daraja waɗanda ƙimarsu ta kai a rubuta su ba da ruwan zinare ba, a rubuta su da ruwan idanu. Duk ruwan ido ya fi ruwan zinare ƙima da martaba. Idan ba a manta ba, a majalisin da ya gabata, majalisi na 18, malam ya faɗi kalmomi masu daraja waɗanda suke da alaƙa da hadithin innamal a'malu bin niyyat, inda yake cewa: "Alalaita shababa ya'udu yawman fa'u'ida an-nazara fi hadithi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam idh yaqul innamal a'malu bin niyyat wa innama likulli imri'in ma nawa, faman kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilai." Hadisi mai daraja, mai kima, mai martaba, wanda babu wani babi face wannan hadisin ya saɗaɗo ya samu wajen zama a babukan rayuwarmu, a mu'amalarmu. Shi yasa al-Imam al-Bukhari, kamar da muka ambata, ya ambaci wannan hadisin har wajaje 17 a cikin littafinsa mai daraja, saboda bayuwarsa ko alaƙarsa da abubuwa da yawa. Wannan hadithin mun yi sharhinsa, mun yi bayanin abin da malam ya ambata waɗanda suke da alaƙa da wannan hadisin. Sai dai akwai wasu gaɓoɓi masu muhimmanci waɗanda kamar za mu iya kiransu da dalake ko abin da zai dunkule bayanan da malam ya ambata a cikin wannan babi wanda muka ambace shi a majalisunmu na 18. Sai mu ce daga cikin darussan da za mu amfana da su a cikin darasin da ya gabata na hadithin innamal a'malu binniyat shine abu na farko, aizamu amrin niyyati fil a'mal. Wannan ni nike magana ba malam ba. Girma da martaba da darajar niyya a cikin aiki. Niyya ita take mai da aiki babba ko da ƙarami ne. Gurɓatacciyar niyya ita take mai da ni aiki mai girma ya zama bai kai fiffiken sauro ba a wajen Allah. Kar kai mamaki, ka taɓa yin sadaka da ₦5 ko ₦1, amma lokacin da kai sadakan nan neman yardar Allah ya sa kai, to babu mamaki wannan naira ɗayan wallahi ita ce za ta kama hannunka ta kai ka aljanna. Ka duba girman aljanna ne, to naira ɗaya sai ta samar maka da ita. Me dalili? Ba nairar ba, niyyarka. Sanda abin nan mun fahimta. Mutum zai iya yin babban aiki, azumi ne, sallah, hajji, umara, ya kashe kuɗi, savings ɗinsa na rayuwa, asusunsa gaba ɗaya ya cire, ya je ya sai tiket, ya komai, ya je ya samu hotel, ya je a Maka da Madina ya umara ko hajji. Amma wallahi kafin ya bar garin, aikin hajjin da umaran sun zama ƙura da toka wanda aka kabar a cikin teku. Kai dai kuma baka taba ganin tokar da aka haɗo ta daga cikin teku bayan ta zube a ciki. Tokar sai ta gama, sai ta riga shi dawowa lalacewa, ma'ana sai ta aikin ya tambaɗe ya lalace tun yana can. Saboda me? Saboda abin da aka yi a zuci, saboda abin da zuciyar ta kunsa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata a cikin hadisinsa mai daraja yake cewa a bawan Allah zai yi sadaka da sadakar ƙwayar dabino, amma saboda Allah subhanahu wata'ala ya yarda da wannan sadakar da ya yi, Allah zai ta mulmula wannan ƙwayar dabinan har sai ta kai girma da nauyin dutsen Uhud a wajen Allah. Domin ka fahimci cewa what matters ko abin da yake da kima shine akwatin zuciyar. Shi yasa duk yadda za a yi, duk wani virus, duk wani datti, duk wata ƙura da ka san za ta iya kawo ma aikinka da ikhlasinka barazana, yi ƙoƙari ka samar ma zuciyarka da antivirus. Yi ƙoƙari ka samu self cleaning system, ma'ana wani system na automatic wanda zai riƙa wanke zuciyarka lokaci bayan lokaci Domin ka tsira da ikhlasinka, ka tsira da neman yardar Allah shi kaɗai a cikin aikinka. Abu na biyu daga cikin darussa masu muhimmanci a wannan babin shine abin da malam ya ambata na cewa tasyirun niyya lil'adati ibadatan, yanda niyya take tasiri akan abu na yau da kullum amma ya koma ibada. Me yake nufi da ibada? Wani aiki da kake yi din jin daɗi, din morewa, na halas ne, ba a ce ka ci ba, ba a wajabta maka ka yi ba, ba a ce ka sha ba, amma ma'ana ba a wajabta maka ka sha ko ka ci ba, da kai saboda niyya mai kyau sai wannan morewar taka sai ta zama ibada. Mun fahimta? Yanzu ba wanda ya tilasta maka shan ruwan sanyi. Ga wata aya da aka ce duk wanda bai sha ruwan sanyi ba ya yi kuskure ko ya yi ba daidai ba, ko babu wannan. Amma me ya shan ruwan sanyi halas. To sai ka samu ruwan sanyi ga wanda yake so, sai ya sha ruwan sanyi, sai zuciyarsa ta ji daɗi, ya ji natsuwa, sai ya gode ma Allah subhanahu wata'ala akan wannan ni'imar. Sannan kuma ya halarto a cikin zuciyarsa cewa wannan ruwan da zai sha zai ƙarfafe shi wajen tashi ya yi sallah, ko zai ƙarfafe shi wajen tilawar Ƙur'ani, ko zai ƙarfafe shi wajen kaza. Shikenan kana shan ruwan sanyi ka ji mai daɗi, amma kuma an rubuta maka lada saboda niyyarka. Mun fahimta? Wannan yana da alaƙa da yadda ibada a wannan babin za a iya yin ta asali ibada ce wacce Allah ya umarni da ita, amma idan kuma aka haɗa ta da wata niyya ta al'ada, to ita kuma ibada sai ta ɓare. Misali, an ce kai azumi, azumi ibada ce mai daraja, mai martaba, mai kaza da sauransu. Sai wani bawan Allah ya zo yana azumi da wace manufa? Shi ba din neman yardar Allah ba, shi ba kawai saboda misali yana so ya rage tumbi, yana slimming ko ba haka ba, sai ce bari ya riƙa azumi. Ya ji ya saurari wata lecture ko wani bayani wanda yake da alaƙa da muhimmancin azumi misali a wajen rage tumbi, rage kaza, rage kitse na jiki. Kawai sai ya fara azumi, manufarsa kenan. Yana da lada? Bai da lada. Yanzu ibada ya mayar da ita al'ada. Kaga wannan yana ƙara nuna maka muhimmancin ka kula da niyyarka. Amma misali ya yi azumi don neman yardar Allah, don samun kusanci zuwa ga Allah, sai ya ji kuma aka ce daga cikin fa'idojin azumi shine rage tumbi misali, rage kumburin fuska, dan wani mai tafiyar da kitse, sai ya hada da wannan, babu laifi, alkhairi ne, ko ba haka ba? Ya yi azumi tumbin ya ragu, shikenan kuma ba matsala. Admin, akwai tumbin nan? A yi ƙoƙari a riƙa rage tumbi jama'a. Duk wanda bai yi tumbi ba kar ya bari ya yi. Wanda ya yi kuma to alhamdulillah. Abu na uku, wannan babin da ake magana yana da faɗi. Misali, wanda ana cikin zafi kawai sai ya zo ya yi alwala domin ya ji sanyi. Bai yi alwala don alwala ba, kawai zafi ya yawa bari ya ji sanyi a jikinsa. Kaga ba za ka haɗa shi wanda ya yi alwala ta'abbudan ba. Mun fahimta? Irin babin aure, me yasa za ka yi aure, da wace niyya za ka yi aure, duka wannan yana shiga wannan babu.
Malam ya ce darasi na gaba daga cikin abubuwan da malam ya ambata shine ta'thirun niyya ala iktisabil ajri fi ibadatin wahida. Niyya tana tasiri wajen samar da nau'o'i na lada daban-daban, amma daga ibada guda ɗaya. Ba abin da zai maka wannan sai niyya. Ibada ɗaya za ka yi, amma ta sanadiyyarta sai ka samu lada daban-daban, kowane lada kuma bai ci karo da ɗan uwansa ba. Misali, mutum ne yanzu da muke zaune a masallacin nan, da muka yi sallar magariba, sai ka ce bari in zauna a masallaci. Na farko da niyyar in jira zuwa sallar isha, kaga intizarus sala, aikin lada. Da niyyar in ji karatu, aikin lada. Da niyyar ka akwai wata majalisa a can ban so in je in zauna saboda gulma da kwasan naman mutane za a yi ta yi, ba zan je ba, aikin lada. Da niyyar in na zauna a waje zan ta kalle-kalle, idona zai ta walƙatawa gabas da yamma, kudu da arewa, ya gane-gane, ya hange-hange. Kun san abin da nake nufi. To sai ka ce duka domin a zauna lafiya bari ka zauna. Duka wannan aikin ibadoji ne. Kowanne idan ka zauna a masallaci ta sanadi saboda shi, ya kai a baka lada. Yanzu wanda ya zauna haka nan ba zai komai ba a masallaci saboda ya jira sallar isha, ya yi aikin lada. Wanda ya zauna ya dinya saurari karatu, ya yi aikin lada. Wanda yake kyamar zama a waje saboda wata majalisa ya zauna a ciki, ya aikin lada. Wanda kuma ya yi kaffan wa saunan li'ainihi minan nazari ila alharam, shi ma ya aikin lada. Wanda ya ƙaurace, wanda ya zauna domin taimaka ma idansa kada ya ga abin da bai halatta ba. To duka da aiki ɗaya duk sai ka samu ladan nan guda biyar. Me zai taimaka maka, me zai taimake ka wajen kaiwa ga wannan niyya? Ashe niyyar nan tana da girma. Hasali ma za ka iya ƙara wani dalili. Kawai ina son masallaci, ibada ce. Ibada ce. Kawai ina ƙaunar masallaci, inda Allah ya fi so ne a bayan ƙasa, to ina son wajen. Abinda Allah yake so kai ma ka so shi, ka yi ibada. A haka sai ka ƙirgo aikin lada waɗanda suke da alaƙa da zamanka a masallaci, illa masha Allah. Mun fahimta? Kuma duk wani babi da baka tunani wannan abin zai iya shiga. Har akan abin da yake halas ne, har abin da yake a zahiri kana ganin bai shafi wani ba. Yanzu misali, wanda ya sa fararen kaya, misali, ya sa da niyyar Annabi sallallahu yana son fararen kaya ɗaya, ko ya sa da niyyar ya faranta ma wanda zai kalle shi rai. Ƙwarai, fararen kaya suna sa farin ciki, sai kai da wannan niyyar bari in taimaka mutane su yi farin ciki in sun gani, nau'i ne na ibada. Ba sanya fararen kayan ba a wannan babin, a'a, sanya wani farin ciki misali. Mun gane? To a irin wannan babubuka ne da yawa waɗanda suke da alaƙa da wannan babi na niyya, wanda za su matsaloli da yawa za su iya shiga ƙarƙashinsa. Daga cikin darussan da malam ya ambata a fakaice a wannan babin shine nuna mana yanayin yadda magabata suka ɗauki al'amarin niyya da muhimmanci. Sayyidina Umar radiyallahu an ruwaitowa ingantacciya daga wajensa yana cewa Allahumma ja'al amali kullahu salihan waj'alhu liwajhika khalisan wala taj'al li ahadin fihi shay'a. Allah, ina roƙonka ka sanya aiki na ya zama dukkan shi nagartacce mai kyau irin wanda kake so. Idan na yi, ka taimake ni ya zama liwajhika khalisan, ya zama sincerely, ma'ana da gaske, da niyyar neman yardarka na yi kai kaɗai. Wala taj'al li ahadin fihi shay'an, kar ka bari in sanya wani abokin tarayya wajen neman yardar wani sanda nake wannan aikin. Kun ga wannan yana nuna yadda Sayyidina Umar da abokanan shi da 'yan uwansa sahabbai suka kimanta al'amarin niyya.
An ruwaito daga magabata da yawa, su Abu Sulaiman da Sulaiman Taimi da makamantansu, suna cewa: tuba liman sahhat lahu khutwatun wahidatun la yuridu biha illa Allah azza wajal. Madalla da bawa da yayi taki ɗaya akan wani abu na yardar Allah, amma san da yayi takun nan ba abin da ya sa yayi sai dan neman yardar Allah. Madalla da irin wannan mutum. Duk a nuna maka cewa sun ɗauki niyya da muhimmanci, kuma ba girman aiki ake la'akari da shi ba. Daga cikin albarkar da niyya take samarwa a cikin rayuwa, a cikin ayyukanmu, shine niyya tana taimakawa wajen samun at-tarkiz, concentration. Misali, yanzu wanda ya fito daga gida bai da niyyar zuwa ko'ina, ka gan shi a kan hanya, da ka ce masa zo mu je wani waje kaza, zo mu je waje kaza, zai bi ka saboda bai da wata niyya. So kamar yadda ka gani haka a rayuwa na wannan misalin, to haka abin yake kasancewa duk lokacin da ya zama na baka da wata kyakkyawan niyya akan abin da ya kamata ka yi niyya a kai, sai ya kasance komai zai iya wance kalar da tunaninka, kowace iska in ta zo za ta kaɗa tunaninka. Amma idan ga manufarka, to za ka doge, za ka dage akan manufar sai ka kai zuwa ga gaci. Ashe daga cikin abin da yake kawo mana matsala a rayuwarmu, a tarbiyyarmu, a kasuwancinmu, ba mu ɗaura niyya ba. Da wace niyya muke yin kaza? Da ka yi istihdarin wannan niyyar, sai niyyar ta taimake ka wajen concentration ko kuma daidaituwa akan manufarka. Niyya tana taimakawa wajen hifdhul awqat, kiyaye lokaci. Duk wanda yake jaddada niyyarsa, yake halartowa da ita, zaka ga yana kimanta lokacinsa akan abin da yake so yayi, saboda lokaci da ƙurewarsa za su tunasar da shi gafa niyyarka, in kai sakaci lokacin zai ƙare ba tare da ka gama ka kai zuwa ga niyyarka ba. To sai ya muhimmanta lokacinsa, ya yi ƙoƙari ya ci gajiyar lokacinsa. Daga cikin albarkar da niyya take samarwa shine sur'atu alwusul ila al-ghaya. Niyya tana taimakawa wajen saurin kaiwa zuwa ga target ɗinka, ka kai inda kake so ka kai. Niyya tana wannan taimakon, ta kai ka inda kake so ka kai a takaitaccen lokaci. Daga cikin albarkar niyya ita ce idan aka samu kafaffiyar niyya tabbatacciya, tsaftatacciya, to ita ce antivirus ɗin da take tattoshe sasannin zuciya, ta hana duk wani abin da zai shigo cikin zuciya wanda zai yi ma aiki barazana. Duk lokacin da aka samu irin wannan system ɗin a cikin zuciyarka, to lokacin ne bawan Allah zaka ce Allahu Akbar kalma biyu, zaka ce Subhanallah kalma biyu, zaka ce Alhamdulillah kalma biyu, zaka ce La ilaha illallah kalma huɗu, amma ta yi daidai da kalma 1000, kalma miliyan 1 irinta wacce ta fito daga zuciyar da babu tsabtataccen niyya a cikinta. Yanzu akwai bawan Allah da ya taba cewa subhanallah so ɗaya ɗin nan da ka ji na faɗa, amma da yake ta fito daga baki da zuciya masu tsarki da cikakkiyar miƙa wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala, da halarto da girmansa da izzarsa da buwayarsa da ikonsa da mulkinsa da tsoronsa ta a cikin zuciya, to sai ya zama na kalma ɗaya in wani ya faɗa da wannan niyyar sai tafi subhanallah na mutanen gari, ban ce Adamawa ba, na mutanen wani gari gaba ɗaya da za su faɗa sosai. Ina kuna halarto da kisan Ƙaƙa bin Amr? Ƙaƙa bin Amr wanda in yi kabbara ya ce Allahu Akbar a fagen fama, so ɗaya in ya faɗa, to akwai wata razana da karkarwa Da take samun abokanan gaba sai ta iya ma mutum 1000 tasiri, amma sau ɗaya fa zai faɗa. Wannasu alfun minhumu ka wahidi wa wahidun kal alf in amrun ana. A cikin mutane akwai mutum ɗaya tamkar da dubu, akwai dubun da kuma bata kai mutum ɗaya ba. Allah ya raba mu da irin wannan dubu. Saboda haka ka yi ƙoƙari ka tsabtace niyyarka, ka nemi yardar Allah. Ɗan adam ko shi waye bai kai ka yi aiki don neman yardarsa ba, saboda bai da abin da zai maka, bai da wani taimakon da zai maka. Duk wani alkhairin da kaga ya zo daga wajen wani ɗan adam zuwa gare ka, saƙon Allah ne zuwa gare ka, ko bai niyya ba dole ya zo wajenka. Amma wannan ba yana nufin rashin martaba mutanen ba, ba wannan nake nufi ba. Amma ka nema a wajen Allah, ka nemi yardarsa. Daga cikin albarkar kyakkyawan niyya ita ce duk wanda ya nemi yardar Allah da aikinsa, Allah sai ya yarda da shi, ya sa zukatan mutane kuma su yarda da shi. Riba biyu, baka faɗi ba. Amma idan ka nemi yardar mutane, to Allah ba zai yarda da kai ba, kuma wallahi zukatan yau da gobe, yau da gobe, yau da jibi gata sai sun gano dalilin da ya sa kake wannan. Wa mahma takun inda mri'in min khaliqatin wa in khalaha takhfa 'ala an-nasi tu'lami. Zuhair yake cewa duk sanda mutum yake da wata ɗabi'a da ta kanannada zuciyarsa, yau da gobe jibi gata, ko mun ƙoƙarin ɓoyewar da yake, wallahi sai ta fito. Shi yasa kar kai ta ƙoƙarin faɗa mana kai waye, ai ni ga ɗabi'a ta, a'a, ka ci gaba, ai je ai ta murzawa, tunkuza za ta fitar da mai idan akwai mai, idan babu kuma sai dai totuwar kawai za a samu. Wannan shine su ne saƙonnin da suke cikin wannan babin da malam ya kulla. قال المصنف رحمه الله تعالى: ألا ليت الشباب يعود يوما فأغتنم قول رسول الله صلى الله عليه وسلم إذ يقول: سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله، وعد منهم: وشاب نشأ في عبادة الله، فأجتهد في أن أكون من هذا الصنف الذين يفوزون بهذا الفضل الكبير والخير العظيم في يوم لا ينفع فيه مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. فهنيئا لكل شاب وفقه الله تعالى لاغتنام هذه الغنيمة التي يبشر بها الصادق المصدوق عليه صلوات الله وسلامه، ليكون بفضل الله تعالى ممن أخبر عنهم رسول الله صلى الله عليه وسلم بقوله: عجب ربك لشاب ليس له صبوة. ولا ريب أن هذا لا يأتي عفوا، بل لا بد من الاجتهاد والمجاهدة والصبر والمصابرة والجد والمثابرة على تقوى لله عز وجل وثقة بوعده وهو لا يخلف الميعاد. Malam ya ce, ألا ليت الشباب يعود يوما, ina ma da samartaka ta za ta dawo, a cikin begen malam zuwa ga ƙuruciyarsa. Ina ma da samartaka ta za ta dawo, ala gafarta malam, idan samartakar ka ta dawo me za ka yi? Sai ya ce, fa'agtani maƙaular Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai in yi ƙoƙarin cin riba da gajiyar maganar manzan rahama sallallahu alaihi wasallama wacce yake cewa a cikinta, saba'atun, akwai wasu mutane guda bakwai, yuzilluhumullahu fi dhillihi, Allah zai lulluɓe su da inuwarsa, yawma la dhilla illa dhilluhu, ranar da babu wata inuwa sai inuwarsa, ranar kiyama kenan. Wa'adda minhum, malam ya ce sai annabin rahama sallallahu alaihi wasallama ya lissafa daga cikin Mutane guda bakwai ɗin nan, wa shabun nasha'a fi ibadatillah, saurayin da ya taso a cikin san Allah da bautar Allah da neman kusanci zuwa ga Allah. Fa ashahida fi an akuna min hadha sinf, malam ya ce sai in yi ƙoƙari in himmatu in zama daga cikin wannan nau'i da wannan kala na mutane. Me yasa? Alladhina yafuzuna bi hadha al-fadl al-kabir, saboda bayan Allah irin waɗannan waɗanda suka siffanta da wannan siffar akwai wani matsayi na musamman da za su samu, za su same shi. Me matsayin? Shine abin da annabin rahama sallallahu alaihi ya ambata na su samu kansu a cikin inuwar aminci, inuwar kusanci, inuwar rahama ta Allah subhanahu wata'ala a filin kiyama. Wal khairil azim, malam ya ce da wannan alkhairi mai daraja, fi yawmin la yanfa'u fihi malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. A rana ko a yinin da dukiya da 'ya'ya ba sa amfani sai ga wanda ya zo da tsabtatacciya, lafiyayya, nagartarciya mai ce zuciya. Daga cikin abin da yake sanya maganganun malam su zama masu suke siffantuwa da hikima da tasiri shine malam Allah ya bashi iya ciro ayar ƙur'ani ya haɗa ta da maganarsa. Ya iya wannan. Wanda nau'i ne na fasaha na zance, kai iktibasin ka ciro wata aya ka haɗa ta da maganarka kuma ta dace da maudu'i ko yanayi ko bigiran da ake tattauna a kai. Ina tuna, Allah ya ji kan malam, akwai wata rana a Bauchi da muka zo daura tare, ya tashi zai yi jawabi akan a ranar rufe daura ne da aka yi. Ya tashi zai yi jawabi na godiya ga gwamna da mahalarta daura da kuma waɗanda suka ba da gudunmawa, ɗalibai da sauransu. To wajen ƙoƙarin bayyana manufar su da ta sa suka baro Saudiya suka zo Najeriya domin ilmantarwa, sai ya ce kada wani ya ɗauka mun zo don neman matsayi ne, kada wani ya ɗauka mun zo don neman wata tsaba ce, kada wani ya ɗauka mun zo mu canza tunanin mutane ne. Hasali ma yake cewa ku ɗinnan jiyanmu da shekaran jiyarmu, shekara 20 da muka yi muna zuwa wannan ƙasar, ta isa ta bayyana muku manufofinmu. Laqad alimtum ma ji'na li nufsida fil ardi wa ma kunna sariqin. Kaga sai ya ciro maganar ɗan uwan Annabi Yusuf lokacin da suka samu kansu a matsayi na wanda ɗaya daga cikinsu ya yi laifi, suna ƙoƙarin kare kansu da kare martabarsu. Suka ce da aka ce ku matafiya, ku wannan ayari na 'yan kasuwa masu fatauci, ayyatu hal'iru innakum lasariqun, qalu wa aqbalu alaihim madha tafqidun, qalu nafqidu suwa'a al-maliki wa liman ja'a bihi himlu ba'irin wa ana bihi za'im, qalu tallahi laqad alimtum ma ji'na linufsida fil ardi wa ma kunna sariqin. Aka ce ku waɗannan tawaga, ku masu fataucin nan, ku barayi ne. Sai suka waigo, ma za tafqidun, me kuka rasa har da za ku tuhume mu da sata? Qalu nafqidu suwa al-malik, ai abun awo gaba ɗaya, kwangiri da kwano na awo na sarki na kasaita na isa shine aka nema aka rasa, kuma daga ku da aka yi muka awo ba wanda aka yi ma wani awo sai ku, an gaba a gan shi ba, saboda haka ku ake tuhuma. Sai suka ce tallahi laqad alimtum ma ji'na li nufsida fil ard. Suka ce wallahi kun sani jiya mun zo mun yi siyayya, mun yi fatauci, shekaran jiya mun zo, ba a taɓa samun wannan ba, saboda haka ba mu zo domin mu yi ɓanna a bayan ƙasa ba, sannan mu kuma ba barayi ba. Wannan ayar da ita ce maudu'in mu, akwai fa'idoji da yawa, amma na hango abin nan yanayin lokaci, kada mu fara bin fa'idoji ko mu manta da asalin karatu. To wannan maganar da suka yi ta tabbatar da cewa An san jiyansu da shekaran jiyansu, ma'ana suna da jiya mai kyau da shekaran jiya mai kyau. To a yi musu hukunci da jiyansu da shekaran jiya mana domin a kuɓutar da su daga tuhumar yau. To shine shi Sheikh rahimahullah shi ma ya ce laqad alimtum ma ji'na li nufsida fil ardi wa ma kunna sariqin. Wato wannan iktibasin da malam yayi a lokacin sai da jikina ya motsa. Dalili shine ba ƙaramin masanin Larabci da sanin masanin Ƙur'ani ba ne zai ambaci wannan yayi daidai da abin, saboda su yan uwan Annabi Yusuf daga wata ƙasa suka zo. Daga ina? Daga Filistin suka zo Egypt, kamar yadda shi ma suka zo daga Saudiya suka zo Najeriya. Fil ard kuma ƙasar da suke ciki, shi kuma yana nufin fil ard ƙasar da yake ciki Najeriya. Ko? Laqad alimtum, abu na uku shine amfani da abin da ka sani wajen in samu hujjar da za ta kare ni. Su ma 'yan uwa Annabi Yusuf haka suka faɗa saboda suna da antecedent, suna da jiya da shekaran jiya. Shi ma Sheikh Zarban yana da jiya da shekaran jiya a Najeriya. To ku ɗauko jiya da shekaran jiya ta ku yi min shaida, kamar yadda 'yan uwan Annabi Yusuf su ma suka nemi a yi amfani da jiya da shekaran jiya su wajen musu shaida. Kaga waje shaba, fuska ta kamanceceniya ta uku. Fuska ta gaba ita ce a daidai lokacin da su Sheikh suke gudanar da daurorin nan, akwai waɗanda har lokacin suna tuhumar su da yin wani abu waɗanda ba daidai ba, a za a zo a canza tunanin mutane, a'a. To su ma waɗancan akwai irin wannan tuhumar, shi yasa suka faɗa. Amma su ta wani babi, ta babun tuhumar su da sun yi wani aiki ba daidai ba. Fuska ta biyar tana da alaƙa da abin da 'yan uwan Annabi Yusuf suka ce, ma ji'na li nufsida fil ardi wa ma kunna sariqin. Ba mu zo don mu yi ɓanna a bayan ƙasa ba, sannan kuma mu ba barayi ba ne. A'a, barayi suna nufin barayin abin awo. Shi kuma Sheikh Zarban da ya yi amfani da wannan yana nufin ba mu ba barayin zukata da aƙida ba ne, sai dai mu tabbatar da kyakkyawa ingantacciyar aƙida. Sannan ai sata wani nau'i ne na ɓanna. To amma me yasa su 'yan uwan Annabi Yusuf suka raba tsakanin ɓanna da sata, duk da kuma duka abu ɗaya ne? Ma'ana za a iya ƙirga sata a babin ɓanna a bayan ƙasa, kamar yadda malaman tafsiri suka ambata a faɗin Allah subhanahu wataala, wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Me dalili? Dalili shine su kore ma kansu su ƴan uwan Annabi Yusuf satar fil maqamil awwal, ma ji'na li nufsida fil ard, sun kore har satar. Amma din kada wani ya ce to jiya da shekaran jiyar ku kila kun taɓa yin sata, to wa makon na sariƙin, jiya da shekaran jiya ma ba mu taɓa yi ba. To shi ma a ƙasashen da muka je kafin Najeriya ba mu taɓa ɓannan ba, kuma ba a san mu da ɓannan ba. So waɗannan wasu fuskoki ne na kamanceceniya da malam ɗin shi ya hararo abin nan wannan a cikin wannan jumla har ya ambaci wannan ayar. In ban manta ba, kamar bayan taron har sai da na yi masa magana akan wannan ambato da ya na ayar, ambato mai ban sha'awa, mai ban ƙaya. To nan shi ma sai malam ya yi shigen irin wannan, ya ce fi yaumin la yanfa'u fihi malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. A yinin da bari in yi ƙoƙari in yi amfani da dama, in yi kaza, in yi kaza, don dan nima in amfana, in rabauta da wannan matsayin, a yinin da ba wanda zai amfana da komai, dukiya da 'ya'ya ba sa amfani sai ga wanda ya zo da tsabtatacciyar niyya, niyyar da take da kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ayar da malam ya ambata, wacce Allah ya ambace ta a ƙarƙashin ko a harshen Annabi Ibrahim alaihi salam, Ta tabbatar da cewa ashe a ranar kiyama akwai wanda dukiyarsa za ta yi masa amfani. A ranar kiyama akwai wanda 'ya'yansa za su yi masa amfani. Waye? Man atallaha bi qalbin salim. Kamar a ce la yanfa'u fi yawmun la yanfa'u fihi malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim fa innahu yanfa'uhu maluhu wa banuhu. Ranar da 'ya'ya da dukiya ba su da amfani sai ga wanda ya zo da tsabtatacciyar zuciya wacce ta cika da tauhidi da kaɗaita Allah da ikhlasi. To irin wannan mutumin dukiyarsa da 'ya'yansa za su yi masa amfani, kamar yadda aka ambata a faɗin Allah subhanahu wata'ala, tabbat yada abi lahabin wa tabb ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Abu Lahab ya halaka, ya lalace, garin shi ya tambaɗe a kogin duniyarsa. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Dukiyarsa da 'ya'yansa duka ba su yi masa amfani ba. Me ya saƙon da za mu samu a nan? Ashe wani wanda ba Abu Lahabi ba, wanda bai siffanta da siffofin Abu Lahabi ba, ya siffanta da siffofin tsarki, siffofin da Allah yake so, ashe shi aghna anhu maluhu wa ma kasab kenan. Shi dukiya da 'ya'ya sun masa amfani. Wannan yana ƙara ƙarfafan abin da Allah subhanahu wata'ala ya ambata na nadama da bakin ciki da 'yan wuta za su yi ta ambata a kan halin da suke ciki a filin kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadiya ma aghna anni maliya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya. Dukiyata duk ba ta yi mun amfani ba. Ashe akwai wanda dukiyarsa za ta yi masa amfani. Mun fahimta? Saboda haka bawan Allah, a dukiya komin yawanta ba yawanta ba ne matsala. Daga ina aka tara ta, da wace manufa aka tara ta, akan me aka kashe ta, nan ne matsalar take. Kamar yadda komin ƙarancin ba zai sa a kau da kai ba a ce kai ga wani miskini ai bai tara komai ba saboda haka kawai ya wuce, a'a, sai an masa hisabi shi ma. Mun fahimta? Saboda haka in ma mutum ya fahimta dukiya da lafiya da ilimi, mulki, matsayi a cikin al'umma duk wasu shortcuts ne, ma'ana wasu takaitaccen hanyoyi ne na kutsawa a cikin aljanna nan da nan. Amma ga wanda ya fahimta, in Allah ya baka tsaba a hannu, ka share ma mutane hawaye, yi ma wancan, yi ma wancan, faranta ma wancan, gabas da yamma, kudu da arewa, duk inda ka zama, ka zama turaren wuta mai kanshi. Kaga kana samun lada. Wanda ya bai da shi ko yana so yi, sai dai a bashi ladan niyya amma ba ladan aiki ba. Allah ya baka lafiya, ka yi azumi, ka yi sallah, ka je ziyara, ka yi kaza, ka yi kaza, kana amfani da lafiyarka wajen abin nan. Allah ya baka ilimi, ka haskaku da shi, ka ilmantar. Duka waɗannan takaitattun hanyoyi ne wanda idan mutum ya bi su, zai samu yardar Allah cikin gaggawa insha Allah. Illa man atallaha bi qalbin salim. Wannan jumlar jama'a tana nuna mana muhimmancin samun lafiyar zuci. Ciwon zuciya da kake ji ana faɗa, ciwon zuciyar gaskiya, ba ciwon zuciyar da ake faɗa a asibiti ba ne, ai wane ciwon zuciya ya kama shi. A'a, babu mamaki ka ga mutum lafiyayye, ƙarfaffa, mai ƙarfi a zahiri da baɗininsa. A ido in ka gan shi ka san cewa namiji ne, amma kuma zuciyar ba ta da lafiya, zuciyar ba ta san Allah ba, zuciyar ba ta san tauhidi ba, zuciyar ba ta da kusanci ga Allah. Saboda haka wannan mutumin mara lafiya ne, bal shi ne limamin marasa lafiya.
Kamar yadda za ka ga mutum da idanu abin nan ƙuru-ƙuru da idanunsa yana kallon ka, kana kallon shi, amma zai iya zama mara ido saboda mai bai ganin hanyar Allah, bai ganin halittun Allah su taimake shi wajen bin Allah. Saboda haka wannan bai da ido. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Haƙiƙanin makanta ita ce makantar zuci, ba makantar ido ba. Saboda haka idan kana so ka auna ka gano cewa zuciyarka lafiyayya ce, wajen likita ake zuwa. Waye likitanka a wannan babin? Ƙur'ani da hadisan manzan Allah sassana su ne za su bayyana maka lafiyar zuciyarka. Illa man atallaha bi qalbin salim. Salim, as-salamatu min ash-shirk, zuciyar ta kuɓuta daga shirka. Duk wanda yake ganin cewa wani zai kai shi inda Allah bai kai shi ba, mara lafiya ne a zuciya. Duk wanda yake ganin wani zai hana shi abin da Allah ya rubuta masa, mara lafiya ne a zuciya. Duk wanda yake ganin cewa ba zai samu kaiwa zuwa ga biyan buƙata ba sai ya wani kulle-kulle, tsafe-tsafe, makirce-makirce, zuciyar shi bata san Allah ba, zuciyarsa mara lafiya ce. Illa man atallaha bi qalbin salim, salim min jami'i amradi wa adranil qulub, kuɓuta, barranta daga duk wata cutar zuci. Zuciyar mutum akwai girman kai, to akwai wani nau'i na tasgaro da zai samu a gobe kiyama saboda girman kan da zuciyarsa ta cika da shi. Zuciyar mutum akwai hasada, to akwai wani nau'i na tasgaro da rashin daraja da martaba da zai samu kanshi a gobe kiyama, daidai gwargwadon level ɗin hasada. Nin akwai hasadar da za ta iya fitar da mutum daga addini ma, ya danganta daga level ɗinta. Shi yasa yake da matuƙar muhimmanci, bawan Allah, kullum ka riƙa waiwayan zuciyarka, ka ji, ka tuntube ta, ka tattauna da ita, wani hali kike ciki, me level ɗin lafiyarki, wasu cututtuka ne kike ɗauke da shi, sai ka nemi magani. Ka riƙa waiwayanta, ka tilasta mata kuɓuta daga waɗannan cututtuka. Wallahi al'azim, ko ba wai matsayin da ake samu a wajen Allah ba, ka aje wannan ma, jin daɗin duniya ma, wanda zuciyarsa ta kuɓuta daga cututtukan nan, mutum ya fi more ma rayuwa. Daidai gwargwadon cututtukan zuciyarka, daidai gwargwadon wahalarka a rayuwa. Akwai girman kai, akwai hasada, akwai kaza, akwai kaza, to kana ta ɗora ma zuciyar nauyi ne, kana ta wahalar da ita ne. Ita kuma za ta yi ta wahala. Zuciya da kake ganinta, babu wani abu a duniya da ya kai hasken zuciya. Ko wannan tangaran ɗin da ruwa da kake gani bai kai ta ba. Sannan babu wani abin da ya kai ta rashin nauyi, ma'ana wajen tasiri, duk abu komun ƙanƙantansa zai iya mata tasiri. Yanzu wanda zuciyarsa babu komai a ciki na irin waɗannan cututtuka, to bai ɗaukan ma zuciyar nauyi ba. Amma wanda ya sa waɗannan cututtukan, to kamar wannan kwaf ɗin ne misali, in ka ce min in riƙe minti 5, zan iya riƙewa ko? Minti 10 fa, minti 20 fa, 30 fa, kila sai ka ga hannuna ya fara haka ko? Daidai gwargwadon exercise ɗinka, in kana ɗan motsa jiki za ka yi ta ƙarawa. To awa 1 fa, awa 2 fa, akwai matsala. Awa 24 fa. To kamar haka, kamar haka zuciyarka in kana ɗora mata baƙin ciki da mutane, haka kake wahalar da ita. Amma tana magana kunnuwanka ba sa ji. Tana ce maka, me yasa kake wahalar da ni, laifin me na maka?
Mun fahimta? Amma wanda daga abu ya shiga ya fita, shikenan, ba zai ta ɗaukan wahala ba. So ka tarbiyyantar da zuciyarka akan haka, ka tilasta mata ku fahimci juna, kar ka ɗora mata nauyi da wahala. Malam ya ce fahani alli kulli shabbin, madalla, Alasan barka, abun murna, congratulations, huge congratulations yanda ake cewa, ga wanda saurayin da waffaqahu Allahu ligtinami hadhihi al-ghanima, saurayin da Allah ya datar da shi ya ribaci wannan roman, wannan falalar da aka ambata, allati yubashshiru biha as-sadiqul masduq alaihi salawatullahi wa salamu, a ganima da alkhairi da albarkar da masoyinmu manzon rahama sallallahu alaihi wasallam mai gaskiya abin gaskatawa ya ba da labari, amincin Allah ya tabbata a gare shi. Malam ya ce liyakuna bi fadlillahi ta'ala mimman akhbara anhum rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, domin da falalar Allah, ashe ba da aikinka ba, taimakon Allah ne, agajin Allah ne, tausayin Allah ne a kai ka inda kake so ka je, amma aikinka, imaninka, kaza duk ba su za su kai ka ba. Amma kuma ana buƙatar su a cikin wannan process ko a wannan aikin. Mai manzo Allah sallallahu ya ce ajiba rabbuka li shabbin laysa lahu sabwa. Allah subhanahu wa ta'ala yana martabawa, yana girmamawa ta musamman ga duk saurayin da laisa lahu sabwa, bai da fisge-fisgen ƙuruciya na karkata zuwa saɓon Allah. Kaga wannan yana da alaka da washabun na sha'a fi ibadatillah, saurayin da ya jiku a cikin samartakarsa da bautar Allah da neman yardar Allah. Me dalilin alakar? Dalilin shine wanda ya jiku da wannan siffar ta san Allah da neman yardar Allah, to zuciyarsa babu wajen zama ga karkatawa zuwa ga sabon Allah. Shi yasa malamai masana zuciya suke cewa daidai gwargwadon san Allah da neman yardar Allah da neman kusancin da zuciya ta siffanta da shi, daidai yadda zuciyar mai wannan za ta riƙa jin kyamar saba ma Allah. Ko kai kuma ka tambayi kanka, duk sanda imaninka ka ɗan ji ya ɗan ƙaru yau, ka ɗan zama ɗan usas haka sosai, za ka ji ranan kana kyamar saban Allah, ko ba haka ba? Amma ranar da ka ɗan sharholiyance misali, ka ɗan miƙe ƙafa misali, sai ka ji irin saban Allah a ranar bai da girma da yawa a zuciyarka, ko ba haka ba? In imani ya abin nan, an yi aikin alkhairi ranan, an yi kaza, an yi tilawa, an yi kaza, sai ka ji duk wani abin da yake cin karo da abin nan, kyamar ma ta ƙaru a zuciyarka. To wannan yake nuna cewa idan imanin ya kai martaba mai girma na kusanci ga Allah, to shi kuma zinubai da ƙaunar zinubai za su yi ƙasa, kamar lilan yara ne, al'urjuha kenan ko, wanda wannan zai yi sama, wannan ya yi ƙasa, ba sa yin haka daidai. In wannan ya yi sama, wannan zai ƙasa. Idan imani ya yi sama, saɓon Allah sai su yi ƙasa. Idan saɓon Allah ya katutu a cikin zuciya, sai imani ya yi ƙasa. Allah muke roƙo ya azurta mu da maɗaukakin imani, ya azurta mu da san Allah da san kusanci zuwa gare shi, ya azurta mu da yi masa biyayya da san duk wani aikin da zai taimake mu samu kusanci zuwa gare shi. Allah ka azurta mu da ikhlasi, Allah ka azurta mu da neman yardarka kai kadai. Allah kar ka sanya rarban shaidan a cikin zukatanmu, a cikin kwakwalenmu, a cikin ibadojinmu, a cikin mu'amalolinmu na yau da kullum. Allah ka mantar da mu kowa in ba kai ba sanda muke ibada. Allah ka ƙara mana kusanci, ka azurta mu da samun yardarka, ka amintar da mu daga firgicin kiyama, ka azurta mu da samun inuwar ka ranar tashi alkiyama, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Wa sallallahu wa sallama baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.